Masaranmu, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Mai karantawa Ishaq Tukur ɗan kullum, amma da farko ga kanunsu. An ceto sama da mutum 60 daga 'yan bindiga a jihar Zamfara. Sonko ya ce ba za a gudanar da zaɓen Senegal ba idan har aka hana shi takara. Amurka za ta baiwa Ukraine bama-baman da aka haramta. Daga bisani muna ɗauke da labaran wasanni.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin shan cikakkun labaran. Rundunar sojojin Najeriya Bataliya ta 223 ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji da ke faɗa da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta ce za ta ceto sama da mutum 60 a farmakin da ta ƙaddamar kan 'yan fashin daji daga jihar Kebbi zuwa Zamfara a cikin kwana 9. Sun haɗa da mutum 24 da aka ceto yayin da wata arangama da 'yan bindigar a yankin Maru na jihar Zamfara. Kwamandan rundunar ta Hadarin Daji a jihar Zamfara, Brigadier S. Ahmad, ya shaidawa kafafen labarai cewa suna ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindigar ne domin ba manoma damar noma abin da za su ci yayin da damuna ta kankama. Ya ce an fara aikin ne tun daga jihar Kebbi da ke makwabtaka aka dangane har zuwa jihar Zamfara. A cewar sa, tunda muka fara wannan aikin mun kwato fiye da mutane 63. Ya ce sai dai babban ƙalubalen da suke fuskanta a wannan fada da 'yan fashin daji shine yadda wasu ke basu bayanan sirri, abinda ke basu damar sanin duk wani motsi da sojojin suke yi. Da yake mun gane cewa akwai waɗanda ake tursasawa bayar da bayanai ta hanyar yi masu barazana, amma akwai zauna gari banza da ake biya domin kawai su yi. 'Yan adawar Senegal Usman Sonko ya sha alwashin hana gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 6 ga watan Yulin shekara ta 2024 muddin aka hana shi tsayawa takara. Sonko ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Faransa 24, wanda shine karo na farko da ya fito bainar jama'a ya kuma gabatar da wani jawabi tun bayan sanarwar da shugaban Senegal Macky Sall ya yi kan cewar ba zai nemi yin tazarce a wa'adi na uku ba. A watan da ya gabata kotu ta yankewa jagoran 'yan adawar na Senegal hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bisa samunsa da laifin tunzura matasa, zargin da ya sha musantawa. Ƙasashe da dama ciki har da ƙawayen Amurka sun haramta amfani da bom. Amurka ta tabbatar da bayanan da ke cewa za ta baiwa Ukraine bama-bamai masu 'ya'ya domin taimaka mata a yaƙin da take yi da Rasha. Ƙasashe sama da 100 ne a duniya ciki har da ƙawayen Amurka suka haramta amfani da bama-baman waɗanda ke tarwatsewa su watsa 'ya'ya bayan an harba su. Gwamnatin Ukraine ta jima tana matsawa kan a bata bom ɗin, abinda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke suka da cewa makamin na hallaka jama'a. Shugaba Biden ya ce wannan shawara ce mai wuyar gaske da suka yanke, wadda saboda haka ne ma ya sa batun ya ɗau lokaci kafin a yanzu su zartar da shi bayan nazari tare da la'akari da cece kuce da illolin da za a alakanta matakin. Ukraine na buƙatar makamai sosai, kuma wannan bom abu ne da zai raba gardama a fagen daga, in ji shi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin in yi sallama da ku, Nabila Kamis na ɗauke da labaran wasanni.
PSG ta ɓullo wa Mbappe ta bayan gida, Inter Milan na son Lloris. PSG ba ta so ta bari Mbappe ya tafi kyauta. Kylian Mbappe na ganin kila zai bar PSG a bazaran nan saboda ba shi da niyyar tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar. Ya wuce shekara mai zuwa shekarar 2024, kuma zaɓin sa shine ya tafi Real Madrid. Sai dai kuma PSG, wadda ta yi amannan cewa tuni Mbappe ya zaɓi ya koma Real Madrid a kyauta a bazara mai zuwa, Ta nuna cewa idan har ya ƙi ya sanya hannu a wata sabuwar yarjejeniya da ita, to ba shakka za ta sayar da shi ga duk ƙungiyar da ta iya biyan farashin da ta sanya masa a wannan bazarar. Ƙungiyar farko da Mbappe zai fi so idan da gasar Premier zai koma ita ce Arsenal. To amma kuma farashin sa ya fi ƙarfin Gunners ɗin, kuma ma ba wata ganawa da aka yi tsakaninsa da ƙungiyar ta.
Ƙarshen labaran kenan, amma kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka ji. An ceto sama da mutum 60 daga 'yan bindiga a jihar Zamfara. Sonko ya ce ba za a gudanar da zaɓen Senegal ba idan har aka hana shi takara. Amurka za ta baiwa Ukraine bama-baman da aka haramta. Can labaran duniyar kenan, Ishaq Tukur ɗan gullun Gusau nike cewa sai an ji ku.